Abba, ni na shaida Abba in person, shi da ƙashin kansa ba ɓarawo bane, baya maganar yaya me zai samu. Amma a yanzu an hana Abba sakat, an rikitar da tunanin Abba. Sai sa muke so irin su Abdulkarim AA Zaura su shigo jam'iyyar PDP. Mun sani suna da tunani da lissafi irin na Abba Kabir Yusuf, wanda ma muna zaton ya fi Abba, domin duk abin da AA Zaura yake halayya ce ta Sardauna. AA Zaura, ko ina kake inda kana mutunta Sardauna, amma mu bukatan mu ka shigo PDP, a zo ka ci zaɓe a sadaka. In ma kujerar gwamna ce, Sardauna zai baka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Ina tafa da godiyar Allah, ina kuma tafe da jinjina da yabo ga mai girma jagora na, jagoran jam'iyyar PDP, His Excellency Senator Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya kara masa lafiya da nasara. Yanayin yadda yake ɗawainiya da jam'iyyar PDP, yake tiritiri da ita, wanda kuma dukkanin wanda ka gani a jam'iyyar PDP a yanzu a jihar Kano yana zaman Sardaunan Kano ne, kuma yana yin jam'iyyar PDP domin Sardaunan Kano ne. Duk wanda ya shigo, ya shigo domin Sardaunan Kano. Ko mu da muke wannan magana, domin Sardaunan Kano muke zaune a cikin jam'iyyar PDP. Amma ina takaici yanayin yadda wasu da dama daga cikin shugabanni, musamman da suke da ruwa da tsaki, wanda kuma kullum kafin a tsinci kai ma a shugabanci suna rawar kafa akan cewar su sun yi nisa wajen hidimta al'umma da jam'iyya da kuma ƙoƙarin ciyar da jam'iyya gaba. Amma haka wannan lokaci, abin takaici, kamar ba da gaske ake neman jam'iyyar PDP ta karɓi gwamnati ba. Dalili shine an yi sakaci, mutumin da yake can wata jiha a kudancin Najeriya, wanda ma ba ƙabilar mu ba, ba yaren mu ba, ba mutanensa ake yi wa ba, yadda abubuwan da mai girma shi kansa His Excellency Abdulkarim AA Zaura yake yi, ba wai zaɓe yake ba, mutane ne da ko ina inda a Kano kake kana amfani da wannan. Amma jam'iyyar PDP ta yi shiru, ta kasa zuwa ta farauto irin waɗannan mutanen su dawo cikin jam'iyyar PDP. Wai yau tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na LC, shi Peter Obi, shine yake ta zabarin lalle His Excellency Abdulkarim AA Zaura sai ya shigo jam'iyyar PDP, jam'iyyar sa kai sun yaƙin neman zaɓe a 2027. Peter Obi ba shi da aiki sai zuwa gidan Sanata AA Zaura ganin yaya za a yi su haɗa kai. Amma mu a nan jihar Kano jam'iyyar PDP ta yi shiru, wanda mun fi kowa sanin cewar akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Honorable Abdulkarim AA Zaura da shi Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Ana ganin ita jam'iyyar taku ta riga ta zama makabarta ne, duk wanda ya shiga sai dai ya kwanta kawai.
Ba maganar makabarta, mutane ne da yawa suka ci amanar jam'iyyar PDP, wanda har yanzu a cikin jam'iyyar PDP akwai gyauran irin waɗannan mutanen, duk da alhamdulillah kowa ya riga ya gane su, da yawa daga ciki sun yi ma batan dabo, an rasa a ina suke. Amma a yanzu jam'iyyar PDP babu wata jam'iyya da talakan Najeriya ibata amana sama da jam'iyyar PDP. Shi ike ganin ita ce za ta iya fitar da shi daga halin da ake ciki. Wannan ce sa nake takaici a ce shugabanninmu sun kasa zuwa su farauto irin su AA Zaura, sun kasa zuwa su farauto irin su Faruk Lawan, su yi musu barka da zuwa, su yi musu welcome daga matsalar da suka fada kuma suka dawo, duk da suna cikin jam'iyya. Akwai abubuwa da yawa da ba ma so mu buɗe, amma dai koma me aka yi, na tabbatar Peter Obi, kamar yadda Bahaushe ya ce, wanda isan darajar goro shi ke lulluɓe shi da algarara yayyafa mai ruwa. Sai sa Peter Obi bai taɓa ganin Kano ta mai nisa ba. Amma mu ga baki ga yanci an tsaya an naɗa ido, sai lokaci yayi a zo ana maganar cewa ya za a ci zaɓe, ya za a yi wani shigo. Gaba ce da yanzu mu a jam'iyyar PDP masu tausaya al'umma, masu zuciya irin ta Sardauna, masu shiga cikin al'amuran da suka shafi talaka kai tsaye, suka shafi ci gaban al'umma kai tsaye, irin su muke da buƙata a jam'iyyar PDP. Kai ba AA Zaura kaɗai ma, irin mutanen da suka kewaye shi, musamman ɗan uwana Amini na mai Huddadu, babu wata jam'iyyar siyasa a jihar Kano da Najeriya Da ba ta da buƙatar irin waɗannan matasan, yanayin yadda suke gwagwarmayar siyasa, yadda suke shiga cikin zarafin al'umma, yadda suke kawo ci gaba ga matasa, ga al'umma, musamman yadda suke haɗa kai da shi AA Zaura wajen aƙida. Tun iya farkon fitowa siyasa suke tare da Sardauna da shi Mai Hudadu, har yau ana tare. To mu jam'iyyar PDP tana da buƙatar irin waɗannan masu aƙidar. Su ma ya kamata a ce an yadda duk za a yi sun zo an haɗa ƙarfi, an taimaki jam'iyya, an taimaki al'umma, an taimaki jihar Kano. Ba wai a zuba ido mutanen da suka sharga tsohuwar gwamnati na cewar zunufi ya mata yawa, barayi ne, maha'inta, macuta, kayi kaza, ayi kaza, Ganduje. Amma abin takaici, yau gwamnatin ta rufe ido tana yin abin da talaka yake Allah wadarai. A ce kuɗin akuya ɗaya yana nema izarta 300,000 da wani abu. Ana magana biliyoyi a gabar da da yawa asibitoci babu magani, a gabar da faɗace-faɗacen daba yawa, ya kamata a samar da ingantaccen tsaro, a gabar da mu a matatan ruwa a Kano ta yi mana karanci tun wacce Sardaunan Kano suka yi da shi kansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a wancan lokacin, kafin layin nasa ya lalace, ya kirkiɗe, ya koma layin azabtarwa tun a wannan lokacin. A yanzu ana ta karkatar da kuɗi ta inda ba su dace ba, a yi gada nan, a siyo tumakai nan, a yi kaza. Ba wannan talaka yake da buƙata ba. Ni shaida ne, na yi imani Abba Kabir Yusuf yana da experience, Abba Kabir Yusuf yana da kishin Kano, Abba Kabir Yusuf yana kwana iya tashi da tunanin jihar Kano. Amma abin takaici, matsalar Kwankwaso ne, ya ƙi ba shi dama yi abin da al'umma za su ci waldan, saboda baya buƙatar ko daga ina kake ka shafa tarihinsa.
To amma ina matsalar take?
Kuma mun tabbatar gwamnatin da Kwankwaso yi ta 2011, gudunmuwar Abba ce ta sa al'umma suka ga Kwankwaso ya aiki, kuma aikin ita filami lafiya, aka yi gwamnati tsaftatacce a wannan lokacin. Amma a yanzu ya taɗe nan, ya rufe nan, yau ka ga jam'iyyar NNPP.
A wancan lokacin suna tare suka gudanar da gwamnatin kuma aka ce Alasan barka. A wannan lokacin ma ai ina gani san ma
Shine kwamishinan aiki, duk wani aiki na ci gaba a jihar Kano ƙarƙashin ma'aikatar Abba Kabir Yusuf akai. Kuma Abba baya bacci, Abba shi yake bibiya, Abba baya wasa. Abba ni na shaida, Abba in person, shi da ƙashin kansa ba ɓarawo ba ne, baya maganar yaya me zai samu. Amma a yanzu an hana Abba sakat, an rikitar da tunanin Abba. Sai sa muke so irin su Abdulkarim AA Zaura su shigo jam'iyyar PDP. Mun sani suna da tunani da lissafi irin na Abba Kabir Yusuf, wanda ma muna zaton yafin Abba, domin duk abin da AA Zaura yake halayya ce ta Sardauna. Abin takaici fa, dan jarida.
To shi ya ce muku yana sha'awar shigowa jam'iyyar ku ne ta PDP kake tallata mai
To ai mu duk mutumin arziki, mu duk mutumin arziki muna gayyata sa shigo PDP. Abin takaici, tun da mai girma Sardaunan Kano ya bar sanata, kujerar Kano Central ta shiga halin ha'ula'i, aka kasa gane komai, babu mafita. Wallahi irin zaɓe mai zuwa, talakan jihar Kano, ɗan Kano ta tsakiya, ya zaɓi Abdulkarim AA Zaura. Idan ma hali yayi, muna ganin buƙatar ta shige haka, izo itakar gwamna a PDP, muna da buƙatar sa.
a APC ko a PDP?
Ai yawan mutane shine kasuwa, ba tarin rumfuna ba. Kuma mutanen da suke da amfani da haihuwar yuyu kwara guda ɗaya kwakwara.
Wai da ka fito kana tallata jam'iyyar taku, wai kun ɗinke barakar da take a jam'iyyar taku ta cikin gida, balantana a zo ana.
Wace baraka? Wace baraka? Na gaya ma wa'ancan gyauran an tacce su, suna can, wasu ma sun ɓata. Mu kuma da muke haɗa akai tsaye muna abubuwan nan, takaici na shine wa'anda aka zaɓa a shugabancin jam'iyyar, da yawa yawan su ba su san aikin ba. Da yawa yawan su wasu ma muna zargin dillalan APC ne, da yawa yawan su. Idan lokaci ya in ba ku haɗe kafa ku ba, idan lokaci yayi, wallahi za mu zo mu fallasa kowa, kuma za mu zo mu yi gyaran juyin juyi hali. Kuma muna nan ana maganar cewa Sardaunan Kano ya haɗa ƙungiya da za ta riƙe ta zama siyasa. Duk abin da Sardaunan Kano isa kafa ko ike yi, wallahi muna tare da shi, domin tabbatar ko a duniya ko a ina idan ka bi Sardauna babu asara, babu taɓewa a ciki. Mun yadda da shi, shi muke yi, shi muke bi. Wannan abin da ake faɗa mu alheri ne a gare mu. In kun faɗa da mummunan niyya da sharrin ku da hasadar ku da baƙin munafurcin ku, to mu mun karɓa, muna yin tawassali da aikin alkhairi. Allah ya zama da wannan furci naku alkhairi akan Sardauna. Amma har yau har gobe muna jam'iyyar PDP. Wasu da suka ci amanar PDP, suka yi PDP ha'inci, wa'annan su ne suke ta ƙoƙarin ya za su yi sabotaging ɗin Sardauna, ya za su goga masa ko wani baƙin lamba ko wani abu, domin a zo a juyar da tunanin mutane, su kuma su shigo cikin jam'iyyar PDP, wanda sun manta sun ce su suka wa jam'iyyar PDP cikin shege, sun manta irin butulcin da suka wa jam'iyyar PDP, sun manta duk irin riga Da sutur da ka gani a tare da su, jam'iyyar PDP ce ta yi musu. Duk sun manta, sun goge bakin su, kuma a yanzu sun shiga cikin halin ha'ula'i, sun faɗa tozar la'aradu, sun rasa makoma a yanzu.
Kana wannan magana, shi mai gidan na koyi yaushe ya shiga jam'iyyar ne?
Ina ma
da kake ta magana fa su ne suka gina jam'iyyar, suka yi jam'iyyar, sannan suka
Ko yanzu ya shiga jam'iyya ta PDP shine dai jagora, ya fi mutumin da bai san waye sahihin shugaban jam'iyyarsa ba. Yau a ce Dungurawa ne, da magariba a ce maka barista ne, kai ana zumawa gari iya wayewa sai ka ji an zo an ce ma Masa'uri El Jibril Dogo ne. Yau ga su Garzali Obasanjo, manya-manyan sahabban Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, irin su Dugwal ɗin nan, irin su Baffa Bichi, irin su waye da aka zo aka yaƙi. Alhaji, a daina ƙaryar amana, a bar Abba Kabir Yusuf bai aikinsa, a kuma fito a jam'iyyar PDP a janyo su AA Zaura, suna nan da yawa masu kishi, masu tunani, masu kuka da damuwar talaka kamar irin Sardaunan Kano. Mu ba za mu daina kuka ba, kamar yadda mawaƙi yake cewa lalle ka ba rabo da gwani ba, samun ka masa shine fama. Sardaunan Kano, jihar Kano har yau tana kukan jini na rashin ka, amma muna nan duk inda mai kamanceceniyar hali irin naka, mai tunani irin naka, mai tausayi irin naka, burinmu mu gan shi a PDP. Ya ilahil alami na jama'a, mu zo mu gayyato duk wanda ka san iya da tunani irin na AA Zaura, duk wanda ka san iya da tunani irin na Sardauna, a fito a haɗa kai a jam'iyyar PDP, a ɗebo sabbin mutane, a gayyato mutane na kirki. Bana ba jam'iyya za a yi ba, mutum za a yi. AA Zaura, ko ina kake inda kana mutunta Sardauna, amma mu buƙatar mu ka shigo PDP, a zo ka ci zaɓe a sadaka. In ma kujerar gwamna ce Sardauna zai baka.
Domin anya a waro PDP kake talla ko AA Zaura?
Wallahi duk ina talla. Aikin PDP ne isa nake tallanta, da kuma can jagorancin wanda yake jagora a cikin jam'iyyar shi isa nake ta. Na gaya ma mutum fa ake yi, kuma ni ban ɓoye ma ba. Ina zama a kujerar, na gaya ma dan Sardauna nake, zaman Sardauna nake. Alhaji, jam'iyya ba ita ce adalci ba, ba ita ce ci gaba ba, ba ita ce dimokuraɗiyya ba. Mutum shine, kuma mutum ake bi. Mu Sardauna dubun dubata al'umma, ina ƙara yaba masa. Mutanen da aka zo aka yi wa ta'addancin sara, wanda barayi suka shiga aka yi abubuwa marasa daɗi a garin Ja'en a ƙaramar hukumar Gwale, Sardaunan Kano shi ije isallaci wannan bawan Allah. Bai san shi ba, bai taɓa shiga lungun ba, labari kawai muka ba shi ga abin da ya faru. Amma cewa in Allah ya yarda ƙarfe 7:30 iya gurin, 8 za a yi sallar, kuma lokacin yana yi lokacin a gurin ita da Sardauna. Irin wannan mutanen muke da buƙata, ba mutanen da zaka rasa. Saƙona na ƙarshe, jama'a mu tsaya mu yi addu'a da alƙunutu. Baƙar rayuwa da jam'iyyar APC ta sa ɗan Najeriya a ciki ba su fi ƙarfin Allah ba. Mu yi istighfar, mu tuba, zinufai sun yawa. A gaya wa Allah, a yi tuba zuwa ga Allah, a kuma duba a ga su waye suka yi abin ayaba, su waye suke tare da al'umma domin Allah ya kuma suke tausaya wa al'umma akan sha'aninsu, su waye suka damu da rayuwar talaka, su waye suka damu da ilimi da lafiya da ruwa da hanya domin talaka. A ɗebo su, kowace jam'iyya suke a yi su, ba mutanen da 'yan kiyakiya ba, 'yan kama guri zauna.